Ina son aure, amma ba ni da tsayayyen saurayi.
Yaya zan yi?
So wannan ina tabbatar mata tana da matsalar jinnul ashik.
Yaya zan yi?
Da zarar mace tana mafarkin ana saduwa da ita, har tana mafarkin ta haihu, ya ce to fa ta haihu.
Da gaske ne.
Haka ne a gurin aljanu. Sannan in tana mafarkin ta yi aure, ce ta yi auren. In ta yi mafarkin 'ya'ya nawa ne da ita, ce 'ya'yan haka suke, sai dai a zahiri ba za ta gansu ba, saboda ai mafarkin da take ana saduwa da ita, yadda take ji a zahiri in ana saduwa da ita, haka a baccin haka take ji, kuma da za ta farka abin da ta tarar haka za ta tarar. Ya ce wannan yake tabbatar cewa in ciki ne an samu, in haihuwa ce an samu. Ya ce kuma daga cikin alamomin da zai gane maka haka, in sun aure ta to sukan hana bil'adama ya aure ta. Ya ce ɗaya daga cikin alamomin da za su hana bil'adama ya aure ta, da zarar namiji zai zo bil'adam ɗan uwanta ya ji yana son ya aure ta, to za su gane akwai kishi da ake so a yi masa, da haka za su iya shiga jikinta, ba sai sun tashi ba, a'a, lokacin da zai zo da haka sai ya ganta a wata siffa da zai ji tsoro, wanda ake tafi ba zai dawo ba. Da dama kana so ka yadda da wannan lafazin da suke su malaman, za ka gane macen da aka aure ta tana da matsalar iska. In ta shiga gidan miji, babban tashin hankalinsu a raba auren. Za ta iya gudu tana gidan miji tsirara, sai an kamo ta, wata ta farfasa kayan ɗaki, wata ta ƙiyada da mijinta. Amma in yau ya sake ta, ko tana gidan ba za ta yi wannan fitar ba.
Igiyar auren ce ba.
Igiyar auren ne ba sa buƙata. Da haka ko yau ya sake ta, ba za ta ƙara samu, ko ba a yi magani ba, da ya sake ta mijin shi ta samu lafiya. Da haka in wani zai zo ya aure ta, da sam irin wannan matsalar ta faru. Sai suke cewa lalle daga cikin alamomin da za a gane cewa lalle ta yi aure a gurinsu shine wannan. Amma in namiji zai zo da shashanci, ba aure zai ba, in za su shekara nawa ba zai tafi ba. Amma da zai ce zan turo gidanku, ita za ta fara ganin illarsa, katon kai ne da shi, katon goshi ne da shi, ya yi muni, wannan bai kamata ya zama uban 'ya'yanta ba. Wani sai ta fara masa tsaki, ya kira waya ta ɗauka, ya aika gida a ce bata nan, wulaƙanci na yau da gobe wanda har zai sa ya tafi, ko kuma shi ya rinka ganin ta da wani irin kala, wannan bai kamata ta zama matata ba, wannan mai irin wannan siffar, wannan ba na santa. Da ya canza ya tafi, in sun haɗu gobe ya cire santa kenan, zai ganta a siffar ta lafiya ƙalau kuma in sha'awarta. So wannan ina tabbatar mata tana da matsalar jinnul ashik.
Yaya zan yi?
Don neman ƙarin bayani, 07034535578. Yaya zan yi?
Yaya zan yi? Yaya zan yi?